A taƙaice, abin da ke cikin wannan huduba, ci gaban darasi da ya gabata na sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar halittun shi, kuma daga cikin ayoyi masu girma na Allah subhanahu wa ta'ala shine halittar ɗan adam. Yan ci gaba kan wannan, na jawo faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cikin Abasa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke mana wani bayani ga mai hankali, inda mutum zai gano cewa ɗan adam bai dace ba matsayin ɗan adam kamar Allah taurin kai ko rigima. Allah ya bayyanar maka da rauninka da ƙudurar shi a kanka da ni'imar na imanin ta'ajjub. Menene ya kai ga ɗan adam ka huce ma Allah? Ko abin mamaki ga ɗan adam a ce wannan halitta tana kafirce ma Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana bai dace ba ga ɗan adam. Allah ta ka tambaye kanka, min ayi shay'in khalaqa? Kai mutum da kake isa da jin kai, ya ce daga mi aka halicce ka? Yace min nutfatin khalaqahu faqaddara. Allah ce daga dugun mani, kowa kake, daga dugun mani Allah ya halicce ka, ya kaddara ka a tsarin yadda yake so. A bayani da ya gabata a huɗu ba ta baya, yan wakan wannan maganar, kadiba halittarka yadda Allah cikin ikon shi yadda ya kaddara kai tarkibanka akan matsayin mutum. Shi ta Allah ke cewa a fara, Allah ke cewa nahanu khalaqnakum fala tusaddiqun. Allah ce mu ne wa, Allah ya magana ta izza, mu muka halice ku, falawla tusaddiqun. Me yasa ba ku gaskanta wannan kudura ta Allah ta halitta ku? Sai ka tambaye kowa a cikin ku, a fara'aytum ma tumunun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Ku diba mani da kuke zuba a cikin maiwa. Allah ya ce shin ku ne kuka halicci wannan manin ya koma matsayin mutum ɗan adam, ko mu ne masu wannan halitta? In wannan cewa ku kuka yi ko mu muka yi, da cewa Allah faqaddarnahu, Allah ya kaddara wannan halitta. A nan bayani da ya gabata akwai aya ta cewa ta sanin girman Allah akan halittarka. ‘Yan uwa, kalmar cewa mu muka halicci wannan ɗigo na mani, in duk abin da Allah ya mata Alƙur'ani akwai aya daga cikin ayoyi wanda za sa kai mai imani ka ƙara girma Allah wannan mahalicci. Nala da yake maganar wannan ɗigo na mani da muka halitta, ko kuka yi ko mu muka yi? San jawabi dai Allah ya yi. Yan washin ake cewa ikon Allah sai kallo. Abin yawa ya huce hankalin mutum. Ka tambayi wani masanin ɗan adam ko likita wanda ya san halitta ɗan adam, yadda yan uwa cewa kamar Allah ke cewa inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, masu jin tsoron Allah cikin bayan Allah, menan al ulama wanda suka san Allah. Yan ka karanci wannan mas'ala, Turawa ba su da imani da Allah, amma ganin mamakin halittar ɗan adam ƙwarai ta ɗimoto da yawa daga cikinsu. Wala wasu da yawa dalilin bincikensu na ilimin likita suka nemi Allah mahalicci gwani mai wannan aikin. Da yawa sun gano Allah sun musulunta, wasu kuma ba su gano addinin ƙwarai ba, amma suna neman Allah mahalicci, sun koma addinin Kiristanci gaba gadi. To sun san dai nan tabbas wannan mai iko cikin iko ne. Yan wa masalar wannan ɗigo na mani, masu bincike laboratoire, ɗakin bincike don su ga abin haƙi aikace. Yan uwa, wannan halitta da aka ɗan adam halitta ce guda, wannan kwan guda wanda ce gamuwa wanda sun da abin ciki. Hikimar Allah, har yau ɗan adam duk ci gaban likita har yau kun da sun ga ana yi, amma har yanzu ba su masaniya yaya system kin yake, yaya ake wannan aikin, amma sun tabbatar wani aiki ne mai abin mamaki. Yan wa domin menene? Yan hikimar Allah, kwai guda ke shiga wannan wuri, yana shiga irin yadda yake kasuwa, halitta ce guda gata, amma daga rabuwa gida biyu, gida huɗu, wallahi za ta rabi gida gida a ilimance, cewa ba magana dubu ba ko miliyan ba, triliyon triliyon ba miliyar ba, triliyon. Yan hikimar Allah, a wannan halitta ɗaya Allah yake halittu masu yawa ana gamawa. Yan a cikin wani halittun, a cikin Allah duk wata gaba da zai a jikinka, da ta ciki da ta waje, duk wata halitta da zai a ciki, kowane jinsi, kowane silil da nashi Allah ya yi. Illa kun da ana ga abin yan abin mamaki, sun zo sun sa wannan kwai a gabansu, yanda tsarin ke tafiya, wani halittu da aka masu yawa, suka ce wallahi abin mamaki, inda za ka ɗauko wani selul misali na kunne ko na hanci ka sa wajen kawa, zai taso da kanshi ya koma wurin shi.
Wanda abin suka aikace aikace, in wa'annan sun yarda akwai wani gwani kuma mai kontrolin wannan halitta don aiki na ƙwarai. Duk wani cellule da aka Allah yi shi, kowanne ya yi na hanci, ya na baki, ya na kawa, ya na ya kayan ciki, kowanne da nashi. To wallahi da zaka ɗauko wani cellule kin uwa ka sa a wani, wallahi zai taso da kanshi, ban komi ina kun ka ga ya taso ya komo wannan wurin, in na ido ne, in na hanci ne, in na baki ne, nan zai komo ya haɗu. Yan wa, tabbas akwai sanin Allah cikin karanta halitta Allah. Allah ta shi yan wa, wannan mani Allah ce mu muka yi ko ku kuka yi? Allah ce nahnu qaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Allah ce duk matsayin Allah mu muka kaddara dole duk saka he ka mutu. Kuma Allah ce ba mai gagarar Allah mutuwa. Babu wata duniya da aka yi ko wani ya kware specialist ne, wata ƙasa ce, imma kwarewar ma'aikatar ko kwarewar ƙasa ko kwarewar ɗan adam, ilimin shi, har yau babu wani wanda gagar mutuwa. Duk ci gabanka, duk jin daɗinka, duk kwarewa ka ta ilimin sanin likita, wallahi ka mutu, dole ka mutu. Kuma ba ta da magani. Yanda ake mutuwa a Amurka, a Rasha, haka ake mutuwa a Damagaran ko a ƙauyen Damagaran, duk ɗaya ne mutuwa. Kuma kima Allah ba ce ai Amurka an je shekara 200 ake ko 300 ake Amurka dan su sun ci gaba, na Afirka shekara 50, 20 ake ba ci gaba, duk ɗaya ne. A Amurka haka yake mutuwa. Ko Amurka ga mutum shekara 100 ana gwada shi, ko Amurka a ce wani ɗan shekara 100 ne abin gwadawa ne. Yanda ake mutuwa a nan, a can ma haka ake mutuwa. Kowa ya kai ka mutu. Yan wannan akwai cewa gaji da ɗan adam, gajewa ta ɗan adam. To Allah ya ce wannan halitta da Allah ya yi ka, ya ce Allah shi ne ya kaddara ka daga ɗigon mani, wanda wani ɗigon mani ya ce sun masabila ya sara, kuma ya saba ya baka hanya daban. Yan kowa ya san, balle maganar likita, yanda Allah ke sauƙaƙewa ɗiya mace samun aihuwar wannan ɗa, duk girman shi da ƙaton kai da tsagar yadda yake hutawa, ko Allah ya san tsarin da aka yi wa, balle likita zai baka labarin irin hikima da Allah ya sa a jikin ɗiya mace wajen fitowa daga cikinta. Ya ce sun ma'amata fa kabara, shi dai Allah lokacin da ya so zai ka shiga kuma abin ne ka ce sun mai zashi an sha kuma in ya so kuma Allah ta doka. In wani haka nan babu wani abu naka, duka abin na Allah ne. In wa bayan wannan abin da Allah ya mana, ya gaya mana na kudurar shi kan magana halitta, sai kuma bayan yanzu ka zo an ajiye yanda ka zo, yanda aka yi ka, sai Allah ke cewa falyanzur lil insanu ila ta'ami. Dan adam, ka tsaya ka diba abin da kake ci ka rayu. Yanzu an yi gangare aiki na musamman ni mata isa, amma wai hatta rayuwarka baka mallake ta ba, baka mallaki ba cinka ko shanka. Shi dai Allah mahalicin ya ce mu ne dan adam, ka diba da kyau kaga abin da kake ci ka rayu. Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba. Allah ya ce mu ne muka zubo da ruwa daga sama. Ko mai aikin shi Allah ke cewa a fara'aitum ma'al tashrabun, shi muku diba ku ga ruwan da kuke sha, a antum anzaltum min al-muzun am nahnu munzilun, ku kuke sabkar da wannan ruwa daga girgije ko Allah yake yi? Allah, aikin Allah ne. Shin Allah ke cewa qul in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Ka tambaye mutan duniya yau inda Allah zai kaddara, an san da za ka yi ruwa, ana samu a tafki, a samu a korama, a samu a rijiya. Yau inda Allah zai kaddara, Allah ce a gaya muku, inda Allah zai ruwan ƙasa, ƙasa za ta zu, a wannan Allah ne yake riƙe ruwan yake yawo a ido, idan ƙasa idan sama. Wa inda Allah zai shanye wanda wuta ƙasa, ya ce waye zai kawo muku ruwa mai gudu da sha? Babu sai Allah. Haka in wata kenan, shin ba ku gode ma Allah wannan ni'ima tashi? Kai Allah ce wannan ruwa ce mu muka sabakar da ruwa daga sama a cikin ikon mu. Yace kuma su mu shaka su ba saukar da ruwa, kuma mu muka tsaga ƙasa, su mu shaka na shaqqa fa ambatna fiha habban wa inban wa qadba wa zaytun wa nakhala. Allah ce mu bayan an zuba ruwa an shibka, Allah shi ba ƙasa ka shibka, ka sa iri, ka sa dawa, shinkawa, ka zuba, kana ba ruwanka kan wani irin iyakan ƙasa, wani gusum, wani arewa. Amma hikimar Allah za ka ga ka sa ka danna ka huce, amma ɗan kwana biyu ka ƙasa ta tsage. Duk wannan ina yake kallo wannan irin za ka yi ya tsoro ya hoto sama. Allah ce wannan wani aiki ne na Allah, shi za ka ƙasar shi tsaga ta, ya hudo mata da habban wa inaban, kayan habban ma'ana wanda yake kamar tsaba, za mu ce tsaba, fata alimantar tsaba wanda ake irin dawa, shinkawa. Wannan Allah ya tsiro da su daga cikin wannan ƙasa bayan an shibka an danne.
Ya ce kuma wa inaban wa qadba, haka kawo kayan marmari irin su inabi kenan, irin su kenan za mu ce raisin, irin su, ya ce sauran ma ciyawa. 'Yan uwa, hikimar Allah yau wasu ɗan adam kurin rigima ce. Allah ya ce duk matsayin ɗan adam yau ba wata duniya da ci gaban ɗan adam wanda zai iya maka tsaba guda ko shinkawa ko hatsi ko alkama ko ma menene. Har yau ba wani ɗan adam da ilimi ya mallaka ko ci gaba wanda zai iya halittar tsaba ɗaya ta wata abinci. Har yau dai Allah ke yi. Baki ɗan adam ci gaba ya kufar ya ɗauko ya gama wannan da wannan, ya ga me zai yi, jima zai yi, bai jimawa, amma ba wani mai ilimi ko ta laboratoire a duniya wanda ta kai ta tsiro da tsiro guda na abincin za mu ci. Allah shi ya yi, ya mana ruwa, ya mana abu dama shi halicce ka, kuma ya maka abin da zaka rayu na ci da sha da komi, ba abin da ya rage maka. Yan wanda haka wannan mahalicin menene ya rage gare ka? Shi Allah ka cewa kalla lamma yaqdi ma amara. Dan adam ya wani matsayi wa shi ne Allah zai ce ya ce bai yi. Shi Allah zai ce ya ce bai yi, Allah bai iya ba. Yan wadan haka a taƙaice wannan mai ha'an wannan darasi ne na Qur'ani. Kuma Allah ce wani Qur'ani Allah ce ya sabakar da shi liyadabbaru ayati. Mu tsaya, Allah ce kaza, mu tsaya mu lura, mu ba da hankalinmu, mu san girman, mu san ayar Allah, kuma mu san girman wannan mahalicin. Kenan wa kenan me ya dace gare mu? Wani haka nan bai dacewa ga ɗan adam ya riga rigima da Allah ko taurin kai ga Allah. Allah ya ce ayi kaza, ka ce bai dace ba, ko Allah bai iya ba. Yan wani ta wani malami cikin malamai wanda ma ba musulmi, babban na ta Kirista ne, babban wani ta Paparoma, yake cewa ya lura rikicin duniya a yau, abin da kai duniya ta lalace ba tsari, ya ce ɗan adam ya ma Allah tawaye. Amma ba yau haka ne, wai ci gaba ta kai shi yake komi shi ba ruwan shi doka ta Allah, abin da ya ga dama mai daɗi shi zai yi. A horon shi nata daban, Amurka daban, Nijar daban, kowa nashi daban, wai abin da ya birge shi zai tsara. Mama ba mai tunanin me maganar Allah. Yan wani yanzu misali za ku sha mamaki, ana magana taron ƙasa, za a sabon tahiyar Nijar, za ga a wajen taron ka ga yadda idan aka ɗauko magana addini za ga ya zama kamar abun ƙauyanci. A su addini kun kamar koma baya ne a abin da ya musu daɗi, tsarinsu na zamani. Su ɗan wani ɗan adam da yake cewa wai 'yanci, an waye gari ɗan adam wa iya ga shi iya da wani 'yanci ma a wajen Allah, wa iya da droit de l'homme. Shi ya ga zan wani an waye gari adam iya ji akan shi, iya shukokin cewa shi abin da ya ga dama zai, abin da ya mai daidai shi zai. A Niger ne, a Nigeria ne, suna ga ɗan adam sun kai matsayi abin da ka so za ka yi. Wannan rigima ce, rigima ce kuma mara fa'ida gare ka, za ta kai ka ta baro ka, baka mallaki komi ba, baka iya komi. Ka yi ne da abin da Allah ke so, sami kyakkyawar rayuwa a duniya haka a lahira. Ka ƙi ka wahala a nan, ka yi can ka wahala. Yan wasu masu cewan tsarin wanne ya hudda su, wanne ne ba a yi ba, wanne hudda su? Yan wallahi duk wanda kan